أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ƙara mana biyayya da ƙauna da soyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da makwabtansa a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja ne gare mu gobe kiyama, ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu kuma shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 60, kuma muna 15 ga watan Al-Muharram, hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Ba laifi mu duba tambaya ɗaya biyu da suka sauka gabanin fara karatu. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam albarka tare da al'ummar musulmi gaba ɗaya.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum. A tambaya na malam, yaya mutum ya kamata ya yi assessment na zakka a bookstore domin ya samu ya fitar da zakka, kuɗin da ya saya ne ko kuɗin da ya sayar da zai sayar? Wassalamu alaikum, na gode. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan tambaya an yi shigen ta zuwa ga Imam Ibn Qudama rahmatullahi alai a cikin Al-Mughni nasa, mujalladi na 4, namba na 249, akan shin idan za a cire zakka a kayan shago, za a yi ne akan kuɗin da aka saya ko kuma kuɗin da ake tsammanin za a sai da shi. Na farko, matsala ce khilafiyya akan zakkar kayan shago. In muka duba littafin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna na Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahmatullahi alaihi, ya kawo maganganu da yawa.
Na'am.
Amma magana mafi inganci shine cewa abin da ya fi Tabbata a sunna ana cire zakka a cikin kayan shago. Wannan bayani idan muka duba cikin Almuguni juzu'i na 4 namba 240 za mu ga cikakken bayani da Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi. Amma maganar da ya ba da amsa shine anna takwim, idan za a yi valuing kayan shago a cire zakka, ya ce ana yi bisi'iri bai ihali, da kuɗin da ake tsammanin za a sai da kayan. Idan mutum ya sayi wata kadara ₦10, sai zo yana ƙoƙarin sanya mata kuɗi don cire zakka, sai a ɗauka to idan zai sayar nawa ne mafi kankantar ribar da ake sayarwa idan za a sayar, sai aka ce ₦11, bi ma'ana ana tsammanin ya ci ribar ₦1. To a nan za a kaddara kuɗin, idan ana haɗa total ɗin kayan shagon za a ce ₦11 ne. Kaddara kuma ya sayi abun da ya saya, mun sa akwai abubuwan da suke haurawa su faɗi. Ya sayi wake ko masara ko gero, kaddara ya sayi buhu a ₦20,000, lokacin da zai cire zakka kuma kuɗin buhun ₦12,000 ne. A nan yayi zai yi? Kaga kuɗin da yake tsammanin sayarwa 12,000 zai cire zakka, ba 20,000 da ya saya ba.
Na'am.
Ke sa a wani lokaci za ka ga in kuɗin ya ɗan haura, to kuɗin da za ka cire zakkan yana karuwa. To amma saboda adalcin shari'a, idan kuma farashin abun ya faɗi, ba a cewa kuɗin da ka saya ɗin za ka cire zakka, sai a ce kuɗin da kake tsammanin sayarwa shi za ka cirewa zakka. Ke sa ya ce wa qad yazidu wa yanqusu, wani lokaci kuɗin yana karuwa yana raguwa. To da haka za a yi farashi sai a duba nawa ne kuɗin da ake tsammanin za a sayar da mafi kankantar riba a lokacin, sai a kaddara wannan kuɗin, sai a hada total ɗin kuɗin kayan shago, sai a cire zakka a kai. Zakka kuma na kuɗi, zakka na kuɗi ana cire kashi 1 cikin 40 ne, ko kuma 2.5%. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, malam salamu alaikum, sai dai assalamu alaikum ko salamun alaikum ko. Allah ya ba wa malam lafiya da mu duka, amin. Ita in ana addu'a riƙa mutum roƙon addu'ar lafiya da imani. Ita lafiya idan babu imani fa halaka ne, saboda daman sharaɗin sabon Allah mafi yawa da lafiya ake yi. Duk wanda kaga yayi fashi akan hanya, lafiya ta sa yake yi. Wanda kaga yayi kisan kai, lafiya ta sa yake yi. Wanda kaga ya samu iko ya je ya sace mutum ko ya sace dukiya, wallahi duka da lafiya ne. Shi yasa ba ko da yaushe lafiya ke zama hanyar tsira ba, sai an gwama lafiya da imani. Kuma ko a yanzu dan adam idan babu imani ya ci ya koshi, ba abun da yake sha'awa sai sabon Allah. Yasa mafiya yawa addu'ar lafiya ba ta cika burge ni sosai ba kamar a ce lafiya da imani, saboda imanin ya fi lafiyar muhimmanci. Shi imani ya fi lafiya. Mafu?
Na'am.
Tayyib, don haka in za a yi addu'a muna roƙon alfarma a riƙa ƙarawa da imani. Tambaya na shine, tambaya namiji ne ko mace? Kai ne Malam Kabiru, kai ne ba Kano. Tambaya ta ita ce ko tambaya na shine? Ina ba sakwace? Ina gidan Kanawa? Na'am, ga wani ba sakwace. Ba Kano a can gaje. Ai conservative Hausa sai ba sakwace. Eh? Ga ba sakwace ko? Ita ce. To Allah ya maka albarka. Na yadda ita tambaya ita ce, ba shi ne ba. Dukkan Hausa yawanci na garuruwanmu suna canjawa, suna gurɓacewa.
Na'am.
Personal observation da na yi, Hausar da ta bata lalace ba ita ce ta Sakkwatawa da wani ɓangaren Zamfarawa da wani ɓangaren Kyabbawa. Amma wuraren mu gaskiyar magana, an kasan hakikanin Hausa, kasan Hausan zamani yake juya ta yadda yake so. Amma su they are very conservative a yare, to suna riƙe shi a madararsa yadda yake. Yasa ana rikicin Hausa na fi ragarwa Sakkwatawa fiye da an dai gane ko? To alhamdulillah. Idan mutum ya saka safa a kafan shi, idan zai yi alwala sai yana zai iya shafa akan safan ko ba zai iya ba? Sannan idan ya yi shafa a kai, alwalan nasa ta yi ko ba ta yi ba? Ya halatta, ana iya, magana mafi inganci ana iya shafa akan safa kamar yadda ake iya shafa akan kofi.
Yadda hadisi ya kawo na khuffi, akwai athar da ya kawo na jawrab, shine safa. Amma ka'ida ana shafa akan safa ne in an cika wasu sharuɗa mafi kankanta guda huɗu. Shine na farko, ayyakuna labisaha ala tahara. Ya zama na farko gabanin mutum ya sa safan yana da cikakken tsarki ya sa shafa. Shine da safe yayi wanka, sai ya alko ce da yayi wanka, sai ya sanya kayansa, sai yayi alwala, sai ya saka safa. To kaga a nan ya saka safar akan tsarki. To a nan wurin idan ya saka, sharadin farko ya samu. Amma wanda bai sa ta akan tsarki ba, tun farko bai da alwala ya sa safar, to baya halatta yayi shafa akan me? Akan ta. Na biyu kuma, ayyakuna aljawrab tahira, shine zama safan na da tsarki. In safan a jikinta akwai najasa, to baya halatta a shafe ta. Amma kuma najasa ya zama akan yaƙini. In mutum ya yi tafiya da safa yanzu, daga nan ya fita sai ya shiga classes, ya fito, ya shiga wajen parking na mota, ya dawo da safarsa, za mu ce tana da tsarki ko ba ta da tsarki? Magana mafi gaskiya tana da tsarki. Ba abin da zai kore tsarkin sai an samu yaƙinin ga najasa, amma in zato ne baya kore wannan tsarkin nata. Na uku kuma, ai ya zama shafan da zai akan hadafi ne ƙarami, ba hadafi babba ba. Shine mutum ya yi hutu ko ya yi bawali ko ya tsuguna, sai ya yi tsarki, sai ya zo alwala, to a nan sai ya shafa akan safa. Amma in janaba ta kama shi, tare ko baya halatta a yi shafan alwala akan safa har sai an cire an yi wanka wanda yake na me? Na tsarki. Kuma ayyakuna fi waqtin muhaddad. Na huɗu, ya zama a cikin lokaci ne da yake kayyadadde. In mazaunin gida ne, in kai alwala ka sa safa, an baka daman kai shafa a kansa yawmun wa laila, salloli guda 5. In matafiyi ne kuma zai shafa salasata ayyam, kwana 3, shine salloli guda 15. So in mazaunin gida ya shafa a jere consecutively na sallah shida, to a nan bai yi ba. Maximum mafiya yawa sallah 5 ne, matafiyi kuma sallah 15 ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine a taƙaice. Za mu tashi daidai kan babi na 40, darasi na 60. Yau muna 15 ga watan al-Muharram, hijira shekara ta 1441. Ina fatan an yi azumi na Tasu'a da Ashura ko? To Allah ta'ala ya ba mu lada. Babu ma ja'a fi ibadati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babi da ya zo cikin bayanin ibada na manzon Allah, tsira da aminci sun tabbata gare shi.
Na'am.
Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yana da irin ibada da yake yi. A duk da shi annabi ne, manzo ne, kuma shi ne cikamakin annabawa, wa ma'a zalika, da duk daraja da yake da shi a wurin Allah da tabbacin shiga aljanna, wannan bai sa yayi kasala ba, ya tashi tsayuwar daka yana ibada zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A nan babin malam ya yi aiki da kalmar ibada, amma hadisan mafiya yawa ya kawo su ne akan qiyamul layli. Shine utlaqa al-am wa yurad bihi al-khas, shine an riƙe kalma da ke game dukkan ibadu, amma iya nufin qiyamul layli ne a wannan babi din. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, menene ma'anan ibada? Shaykhul Islam rahmatullahi alaihi yana ba da ta'arifin ibada cikin ta'arifi gamshashe da cewa shine ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batina. Ma'anan ibada shine suna da yake tattaro dukkan abin da Allah ta'ala yake so kuma ya yarda da shi na ayyuka ko maganganu, a bayyana ko a ɓoye. Dukkan wani abin da kai a rayuwa, in dai kai yadda hanyar da Allah yake so ne, sunansa ibada. A musulunci cin abinci ibada ne. In ka zo cin abinci ka wanke hannu kai bismillah, ibada kake yi. Ka zo kwanciya ka yi addu'o'i azkarun naum, ka shafa a jikinka, sunansa ibada a musulunci. Ka zo shiga banɗaki ka gabatar da kafar hagu ka yi addu'a, sunansa ibada. Ka zo shiga kasuwa ka yi addu'ar shiga kasuwa, sunan wannan abun ibada. Ka ga ɗan uwanka a imani ka kalle shi ka yi sallama ka yi murmushi, sallamar ibada ne, murmushin ma ibada ne.
Na'am.
Wa an talqa akhaka bi wajhin taliq sadaqa. Sake fuska kaɗai da murmushi a wurin da ya dace a yi ibada ne. Na ce a wurin da ya dace a yi don akwai wurin da bai dace a yin ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, wannan dukkaninsu ibada ne. Shi yasa a musulunci Kalmar ibada kalma ce gamsasshiya. Akwai addinin da ke da fahimtar yin aure ma ba ibada ba ne. To mu a cikin aure akwai ibada ta fi guda miliyan 1. Shi auren ibada ne, kuma kana yin sa sai a samu cikin ibadun ma akwai na farilla. Ciyarwa wajibi ne, tufatarwa wajibi ne, wajen zama wajibi ne, ilmantarwa wajibi ne, kula da lafiyan wajibi ne, tarbiyyar yaya akan addini wajibi ne, kai su makaranta wajibi ne, ko karantar da su addini wajibi. Duk waɗannan wajibai ne. Amma asalin auren mai iya yiwa lokacin da kai shi ba wajibi ba ne, sunna ne. Shine abin da Bahaushe ke cewa wai bafaje ya haifi sarki. Shine kayi nafila ya jawo maka farillu. A ciki kuma kaga wanda suka mafi ƙarfin shi auren a lokacin da ka yi shi. Wanda ke bayyana mana shi a musulunci dukkan wani abin da musulmi zai yi in yayi shi ta hanyar da Allah yake so sunansa ibada. Shi yasa dukkan abin da aka ce maka babu musulunci a ciki, to sai ka ce wannan abu babu ruwanmu da shi. In dai abu babu addini a ciki ko menene aka ce babu addini, sai ka ce to in dai ya tabbata babu, to ba ma cikin sa. Amma in dai kai musulmi ne, duk abin da ka shiga dole ka yadda akwai ibada a ciki, akwai bautan Allah. So da ka a matsayin ka na musulmi, kasuwancin ka ibada ne idan ka yadda Allah yake so. Tuka mota ibada ne idan ka yadda Allah yake so. Sana'ar hannunka ibada ne idan ka yadda Allah yake so. Karantarwanka ko da turanci kake karantarwa ibada ne idan ka yadda Allah yake so. Aikinka na ofis ibada ne idan ka yadda Allah yake so. Sharadin shine ka yi yadda Allah yake so a yi abu. Idan kai wannan ya zama sunansa ibada. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. حدثنا قتيبة بن سعيد وبشر بن معاذ قال حدثنا أبو عوانة عن زياد بن علاقة عن المغيرة بن شعبة قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتفخت قدماه، فقيل له: أتتكلف هذا وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أكون عبدا شكورا. Wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi cikin Talkhis na Shama'il a cikin shafi 144 ya ce hadisi ne da yake mai inganci. حدثنا قتيبة بن سعيد، قتيبة بن سعيد يا بامو لاباري، وبشر بن معاذ، بشر بن معاذ، قال su biyu suka ce حدثنا أبو عوانة، أبو عوانة يا بامو لاباري، عن زياد بن علاقة، daga زياد بن علاقة، عن المغيرة بن شعبة، daga sahabi Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu. Kana ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi yayi sallah na qiyamul layli a wani dare, hatta tafakhat qadama, har kafafuwansa guda biyu suka tara jini. Wa fi riwayatin tatafattara qadama, har kafarsa ta tsage saboda tsayuwa yana sallah. Faqila la, sai aka ce masa: a tatakallafu hadha, kuma kake dora wa kanka wannan? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, bayan Allah ta'ala ya yafe maka abun da ya gabata na kurakuranka, in ma akwai kuskuren da zai faru nan gaba shi ma Allah ya yafe maka. Kala sai ya ce: afala akunu abdan shakura, shin ba zan zama bawa mai gode wa Allah ba? Wannan hadisi yana bayyana mana ibada ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a wurin kiyamul layli. Salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yayi sallah a wani dare, iya nufin sallah na kiyamul layli. Akwai ayoyi da dama a Ƙur'ani da Allah ya nuna mana siffofin bayansa na ƙwarai, daga ciki yakan siffata su da cewa suna ƙoƙarin ƙiyamun laili a wurare da dama. Misali guda ɗaya za mu bayar ko da cikin Suratul Furqan, Allah ta'ala ya siffata bayin da zai musu rahama, wanda ni da kai muna buƙatar mu shiga cikin rahamar Allah. Sai ya ce: wa ibadur rahmanin ladina yamshuna 'alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Aya ta nawa da ta nawa kenan? Arama, bismillah. Zai zama 63 da 4 ina ga. Zai zama 63 da 4.
Allah ya sa na samu daidai. Allah ya ce wa ibadur Rahman, bayin mai rahama wanda Allah zai musu rahama, yamshuna alal ardi haunan, suna tafiya a bayan ƙasa cikin sauƙi, ba su da alfahari, ba su da girman kai, shine haunan. Wa idza khatabahumul jahiluna, idan jahilai suka musu maganar jahilci, qalu, sai su ce salama, mu zaman lafiya muke nema. Bayan Allah na ƙwarai addu'a su shine muna neman zaman lafiya, mu ɗan aminci ne. Sai Allah ya ce daga cikin sifarsu shine wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, su ne suke kwana a wani ɓangaren dare suna sujada, suna ruku'i, suna tsayawa, suna bautan Allah. Kaga a nan Allah ya kira siffofin bayan da zai musu rahama shine suna qiyamul layli. Qiyamul layli sunna ce muhimmiya, fa'idodinta wajen kare lafiyarka da imaninka Allah ne kada ya san adadin su. In dai kana qiyamul layli, mafiya yawa ga duk mutumin da ke qiyamul layli tsakaninsa da Allah, to tsakaninsa da Allah bai cika lalacewa ba. Idan mutum zai dage a dare ya yanke bacci ya tashi ya bauta Allah, masu wannan siffa mafiya yawa Allah ta'ala bai cika barin tsakaninsu ya lalace da shi ba. Shine sukan zama muminai, Allah yana kare su, yana tunkuɗe musu bala'i da jafa'i da musiba. Shi yasa duk ƙarancin lokaci da ake da shi a riƙa samu ko da minti ne kaɗan, 30, awa ɗaya, a tashi a dare a yi sallah. Kuma daren nan akwai lokutan da in kai addu'a ga yawa jini na wuce ne, kana addu'a Allah ta'ala yake karɓa, ba a mai da addu'ar dare. In dai zaka yanke dare bacci ka tashi ka yi sallah, insha Allah ta'ala Allah zai amsa maka. Kuma in mutum ya saba kiyamun laili, iya cikin mafi asara a rayuwa da zai ji shine a ce wani dare ya kubuce bai yi kiyamun lailin ba. In mutum ya saba zai fahimci haka. Ran da aka ce ya kubuce masa, ji yake kaman azumi yake, ya saba suhur ya wuce bai yi suhur ba, ko kuma lokacin buɗe baki yayi bai samu abincin buɗe baki ba, to haka zai riƙa ji. Shi yasa idan Allah ta'ala ya sa muka saba da qiyamul layli, to za ka ga akwai nishadi, akwai halawa, ɗanɗano a cikinsa. Kuma za ka ga a daren ba kai asarar daren ka ba, bare ma a yi sa'a kuma ka samu asuba, to ka ƙara cin riba. Kuma ka tashi sai kana cikin kariyar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa qiyamul layli muhimmin al'amari ne, mu yi ƙoƙari ya zama mun dage duk ƙarancin lokaci muna tashi a dare muna bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yi addu'o'i, mu tsarkake zuciya, mu yi sallah, mu gaya wa Allah ta'ala bukatunmu da damuwoyinmu. Alkawarinsa ne subhanahu wa ta'ala cewa zai amsa mana. Kuma ga wanda suke hirar dare bai har ya shiga mutum bai kwanta ba ƙarfe 12, ƙarfe 1, to idan kana ga in ka kwanta ba za ka samu kiyamun laili ba, ka dage ka yi shi gabanin ka kwanta. In dai 12 ta wuce kuma ba ka da tabbacin tashi, to yi ƙoƙari ka yi gabanin ka kwanta. In za ka iya tashi kuma ka kwanta ka tashi, shi ya fi falala. Wallahu ta'ala a'lam. To da haka yayi sallah hatta tafakhat kadama, har aka waye gari kafarsa sallallahu alaihi wa sallam saboda ta waye gari ta tara jini, a wata riwaya ha ta tsatsage saboda tsayuwa, min tuli qiyamihi, saboda tsawon karatun da yake. Ai kada mu manta yana tashi a raka'a ɗaya ya karanta Bakara kuma yi Nisa'i. A cikin raka'a ɗaya ayi Bakara kuma ayi Nisa'i. Ka duba wannan tsawon sallah. To yanzu matsalar da muka samu shine sai mu zo kiyamul layl ko a Ramadan, sai mutum ya zama damuwarsa shine ayi ayi a gama. Ba haka al'amarin yake ba. Ibada ce ta nafila, idan ka zo ka riƙa yin ta da nishaɗi. In ka ji ka gaji ba za ka iya ba, sai ka zauna ka huta. In ka ji za ka iya, sai ka ci gaba da yi, ko kai kaɗai ne ko bayan liman. Amma ka gajin ba za ka iya ba, kana yi kana bacci, dole kuma ba addini ba ne. Inda buƙata a masallaci ne, je ka shiga mota ko ɗan awa ɗaya ka huta sai ka dawo. Ita sallah ana so ka riƙa yin ta da nishaɗi. Fiyayyen halitta saboda nishaɗi da yake driving daga wannan sallah ɗin, har kafa ta tsage fa a cikin nishaɗin yake, bai gajiya ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faqila la, sai aka ce a tatakallafu hadha, kuma kake ta dora wa kanka wannan wahala, kana ta yin ibada kai kadai, wannan irin wahala a cikinsa kake ta yi, sallallahu alaihi wasallam. Sai ce me? Kuma wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Bayan fa Allah ya gafarta maka ma taqaddama min dhanbik, abun da yake na baya na zunubinka, duk zunubinka a baya Allah ya yafe maka. Wa ma ta'akhkhara, in akwai abin da zaka yi na kuskure a gaba, shi ma Allah ya yafe maka.
Duk duniya babu yafiya mai daɗi irin wannan. Shine a ce laifin da baka yi ba ma, in za ka yi shi ko gobe ko shekara mai zuwa ko ƙarni mai zuwa, duk an yafe maka. Wallahi babu daɗin da ya kai wannan. Shi na baya akwai hanyoyin gafartawa, amma a yanzu babu da garantin wai a ce wai gaba ma an yafe maka. Saboda me? Saboda gejin imanin mu a yanzu bai kai a gafarta mana wa mata akhara ba. Yau an ce an yafe wani mata akhara, kuna zuwa masallacin zai zo bakin masallaci ya zauna ya ki sallah, haka zai ku shiga ku fito, ka taba shi ka sha bala'i, ka yi magana ba kai san wani sallah zan baka ba an gafarta masa. Da gangan za mu ƙi yin ibada kuma a taba mu mu yi bala'i. To amma fa shi fiye halitta an gafarta masa abin da ya gabata. In akwai abin da zai nan gaba ma an yafe masa, amma yake kwana yake sallah. Dan Allah, waye a cikin mu za a gafarta masa wa mata a kare kwana yana kiyamun laili? Haba, ai a gidan shawarma ma wani zai kai ƙarfe 5 dare yana cin shawarma, yana shan ice cream. Ba amma gafarta din ba, muna lalume a cikin haske aka kare. Ba ma tabbas, kuma ko a BBC ba a ce an yafe mana ba, kuma ko an faɗa ba za ka yi ba. Kana zaune za a ce BBC su ba da labari, labarai da dumi su, Malam Muhammadu Ɗanladi an gafarta masa mata kadau min zambihi wa mata akhara. Su da suka faɗa sun san ba da gaske ba ne, kai da aka yi ka san ba da gaske ba ne. Ba da gaske ba ne, sai a sa ka yi sakire shaka iska. Ba gara a saya ma soɓo da ₦50 ka sha ba, saboda shi yaƙini ne. Amin ya hayyu ya qayyum. Ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar ya dace da wata aya a Qur'ani, aya ta 2 cikin suratul Fath: liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Kaga wannan hadisin ya dace da aya ta 2 cikin suratul Fath, shine cewa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar inna fatahna laka fathan mubina. Wannan fathin an maka ne don a gafarta maka abun da ya gabata na zunubanka da abun da kuma za ka yi nan gaba, kuma Allah ya cika ni'imarsa a gare ka, ya kuma ƙara maka shirya a hanya madaidaiciya. Fiyayyen halitta an gafarta masa a babin tukuici, tukuici na gafara, sai yake sallah a dare har kafarsa ke tsagewa saboda tsayuwar daren. Faƙila la, sai aka ce, me yasa kake yin wannan bayan an gafarta maka? Sai ba da ansa ya ce, afala akun abdan shakura? Shin ba zan kasance bawa mai gode wa Allah ba? A cikin wannan amsa sai ya tabbatar da ababe guda biyu. Abu na farko, sai ya tabbatar da ubudiyya, shi bawa ne na Allah. Tashinmu muna karatun zaure zuwa karatun allo, ba a fassara cewa abudan shakura a ce bawan Allah. Malamanmu na zaure, Allah ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu, ba su iya fassara kalmar abdu ga annabi suna nufin shi, saboda suna ganin sun ce bawan Allah sun kaskantar da shi. Amma duka me dalili? Wannan fa suna ƙoƙari ne don ɗaukaka darajar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ba su yi abun aibatawa ba, tare da cewa ya tabbata a nasi Allah ya ce shi bawansa ne. Amma sun suka zo abudu sai su ce, duk wanda ya karatun zaure a shekarun da nake magana zai san me ake fasara abu. Shalele, jazakallahu khairan. Wanda ita ce kalmar in dai a tsangaya kai karatu ko a zaure, in an zo afala akuna abudan sai ce ba zan zama shalele ba. Ba a ce abu, sai dai a ce shalele. Duk inda ka ji an ce shalele, kai ka san wane ne, ka san akwai gata. To shine kalmar abudu, idan annabi ne ta ake fasara a Qur'ani ko hadisi, sai a ce shalelan Allah, ba a ce bawansa.
Na'am.
Amin. Dole haka aka fassara. So da haka kalmar abdu daga baya muka koya, amma na san time da muke karatu mu je zaure, sai a ce abudu, sai a ce shalele. In dai annabi ne to shalele ne. Wannan ba abun aibi ne magabatanmu suka yi ba, suna kaiwa makura wajen girmama fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. So amma abdu ya tabbata cewa iya nufin bawa ne. A cikin bautar ai daraja daraja ce, wani bawan ya fi wani auren Allah. To shi a duk bayin Allah a duniya ba wanda ya kai shi daraja, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don Allah ya kira shi a matsayin bawa. Misali guda biyu, ɗauki ayan farko a cikin suratul Isra da ayan farko a cikin suratul Kahfi. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Da kuma farkon Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitaba Wa lam yaj'al lahu iwaja. Kaga duka a nan ya kira shi da bawansa ne. So da aka cewa Annabi Muhammad bawan Allah ne, to yabo ne, babu walakanci a ciki. In kuma kace bawan Allah ne kuma shalelansa ne, shine Bahaushe ce in kana da kyau ka rada da wanka kenan. To in ka masa yabo baka yi laifi ba. Shi bawan Allah ne, amma a cikin bayin shine fa shalela. Don duk duniya ai ba a shafa al-kubra sai ya zo gaban Allah ya roki alfarma tukunna ake mana hisabi. Kuma duk duniya ba mai zuwa gaban Allah ya roki wannan ceton sai shi. Kaga ai shalelan ne, amma asalin kalmar shine bawansa, amma a cikin bayin to shine shalelan. Kuma matsayinsa ni da kai ba wanda ya sai kai shi, sai dai mu yi roki Allah ya samu a danshinsa. Allah ta'ala ya samu a danshinsa, sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi sai ce zan afala akuna abadan, ba zan zama bawa ba. Kaga wannan shine siffar farko. Na biyu, shakura, mai godiya ga Allah, shine siffa na biyu. Shi ya tabbatar da ya zama bawa ne, bautar da yake ya tabbatar da shi bawan Allah ne, don bawa ne ke ibada. Saboda kalmar abudu daga kalimatu ibada ne, min kalimati ibada. So zamansa abudun ay ya abudullaha bi ibadatihi. Shakura kuma yana godiya a matsayin tukuici na me? Na gafarar da aka masa, sai yake wannan sallah don ya gode wa Allah. Saboda kalmar ashukur shine yin ibada daga gode wa Allah ta ɓangaren aiki da gabbai, shine kalmar ashukur. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, wannan hadisi ke karantar da mu muhimmancin qiyamul laili. Ni da ku, Allah ta'ala ya ba mu ikon tashi a dare mu yi, kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon yi don neman yardarsa. Idan mutum yana qiyamul laili sai ya ji ya gaji, me zai yi? Sai ya kwanta ya huta.
Na'am.
Idan zama ne, ya zauna ya huta. Wannan shine ya dace. Akwai hadisi da ya zo a cikin Fathul Bari na Ibnu Hajar a mujalladi na 3 shafi na 15, da Annabi tsira da aminci sabbata gare ke cewa khudhu min al-amali ma tutiqun fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Idan kun zo aiki, ku riƙa yin iya yadda za ku iya, saboda Allah ba zai gajiya wajen ba ku lada ba har sai ku kun sare kun daina bauta masa.
Allahu akbar.
Qiyamul laili koya ake shi. Yanzu zaman da muke yin ta'alim ɗin nan, Allah koya ne. Yanzu akwai wanda in ya zo awa ɗayan nan da za a yi, saboda bai saba ba, zai yi hamma kamar 700. Kuma a duk sakan 15 sai ya duba agogo, sai haka, sai ya miƙa ya haka. Haka yana huɗu, mamaki kuke bashi. Amma idan aka samu area da yake so, kamar a je wani night club ko a dare ana wani dinner, sai tashi rawa awa 1 da minti 40, ya haɗa zufa, kana jin tausayinsa, gashi kaya guda ma bai dame shi ba, yana haki, ya gama ya jike jacob. Wai kuma wai kai da kake masallaci a nitse, wani lokaci ma AC muke kunna ba sanyi, a kunna fan a cikin nutsuwa, wai kai kake bashi mamaki saboda bai koya ba, bai iya ba. Iyawa ake yi. Duk abin da baka iya ba, idan ana sai ka rasa me abin kallo. Yanzu a zauna wani shaidanci awa 3, kai sai ka zauna. Yanzu me mutum zai zauna awa 3? Su wanda suke kallon ko ba sa son a gama, kai kuma tausayin su kake ji. To kai kuma kada ka fito sallah kada alaula kana sauri, sai ci shi kuma tausayin kai ke ji. Ita ba duniya haka take, wai kai da zaka bauta Allah, kai abin tausayi ne. Na tuna wani mutum da muka taɓa aikin hajji da shi 2004 ne, haka ne, shekara 15. Irin gayu ne haka 'yan siyasa, sai aka kai su. Shi bai taɓa yi ba kuma bai san da ake ibadan ba, ya ɗauka kawai wani abu ne da za a je a cikin nutsuwa AC a yi. Ya je malam ya yi ibadan umura da ƙyar ya gama, aka tafi da shi Arafa, a Mina, aka kwana a cikin wannan tsumma guda biyu, aka kama hanya aka je Arafa, ya rasa mota ya gangaro Muzdalifa, ya zauna. Yana zaune da muka yi sallah, sallar isha, ya ce za a kwanta asuba da ya nasiha, sai ya ce to waye zai tashi sallar asuba? Aka ce ga mu nan. Waye ladan? Wani ya ce gani. Wa zai tashe mu? Ya ce ni ladan zan tashe ku. Ya ce to da Allah ni kar ka tashe ni. Wai shi alfarmar da yake riga, wai ladan yake nema, kar ka tashe. Ya ce a shari'a za ta, ya ce kar ka kuskura ka tashe. Da ya tashi aka dawo mai ya ce ashe Alhaji wani mugu ne. Wai wanda Wurin da haka ya ce. To, kaga rashin sabo ne. Yanzu wani ai kudinsa zai biya ya je ibada, amma shi kyauta aka ba shi, ɗauka mugunta aka masa. Amma idan ya tafi harkarsa kuma da take ta duniya, zai je jeji ma ya kwana a bayan fikan, bai dame shi ba. Shi yasa harka ta ibada koya ake. Wallahi abu ɗaya da za mu ƴaƴan mu ba mu ci amana su ba, mu koya musu bauta wa Allah. Ƴaƴan manya da yawa yanzu a ƙasar nan ba su iya bautan Allah ba. Ba za su iya zama su yi karatun Qur'ani awa ɗaya ba. Ba zai iya tashi ya yi sallah ba don ba a koya masa ba. Duk gatan da ka ƴaƴanka, babu wanda ya wuce ka koya musu bauta wa Allah. Wannan ita ce ƙoluwar gatan da uba zai wa ƴaƴansa. Ya zama aƙalla suna da nishaɗin bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. In ba a yi wannan ba, to an ci amanarsu. Kowace hanya, na lalima ne, na sanya musu allowances ne, incentives ne, gwargwadon da za ka iya, wallahi don su bauta Allah ka koya musu. Ka yi ƙoƙari ka ga sun koyi irin wannan ibada ne. Iyayenmu, Allah ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu, sukan kai mu masallaci sallan jam'i, mu je sahun ƙarshe ma a baya ake samu muna sallah, ba ma iya shiga sahu. Kuma a lokacin saboda ba su ci amanar ba, idan liman ya yi tuntuɓe muna gyara masa. Inda ya tuntuɓe za mu gyara masa, amma ba mu kai mu shiga sahu ba. To wannan ita ce irin amanar da ya dace mu kiyaye ta haihuwa. Yaro ya zo masallaci bai kai ya shiga sahu saboda yarinta, amma zai tada liman a sallah a ko ina yake karantawa. To amma yanzu ba haka muka ɗauka shine tarbiyyar 'ya'ya ba, mun ɗauka sakalta su shine tarbiyyantar da su. Sakalta 'ya'ya cin amanar haihuwa ne. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث قال حدثنا الفضل بن موسى عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي حتى ترم قدماه. قال: فقيل له: أتفعل هذا وقد جاءك أن الله قد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أكون عبدا شكورا. Wannan hadisi daga Abu Ammar Al-Husayn bin Hurayth قال ya ce حدثنا الفضل بن موسى، الفضل بن موسى ya ba mu labari, عن محمد بن عمرو, daga Muhammad bin Amr, عن أبو سلمة, daga Abu Salama, عن أبي هريرة, daga Abu Huraira رضي الله عنه قال ya ce كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya kasance, yusalli, yana sallah, hatta tarima qadama, har ya kai matakin da kafarsa ke hada jini ta tsage. Kala ya ce faƙila la, sai aka ce masa: ataf'alu hadha, kana aikata wannan? Wa qad ghafara, wa qad ja'aka, haqiqa ya zo maka, anna Allah, lalle Allah, qad haqiqa ghafara laka, ya gafarta maka, ma taqaddama min dhanbika, abin da ya gabata na kurakuranka, wa ma ta'akhkhara, da abin da ya zo a baya. Kale ya ce afala akunu abdan shakura, shin ba zan zama bawa mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala ba? Wannan ibada da yake yana ƙara tabbatar da hadisin baya cewa yana ibada ne munasaba da aya ta biyu cikin suratul Fath, li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Kuma shi ne yin tahajjud a dare da aka umarce shi da aikatawa. Wata aya kenan za a iya bani? Wannan misali yayi: wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan misali yayi: wa min al-layli, a dare, fatahajjad bihi, kai tahajjud, amma sai ce nafilatan laka, nafila ne. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, Allah zai tada kai a waje abun yabo, abun godiya. Shine abun da kake nema Allah ta'ala zai baka. Wani sura ne wannan? Suratul Isra, aya ta nawa kenan? Zai zama 79. Wannan hadisi yana cikin Talkhis na Sheikh Muhammad Nasir, shafi 144 insha Allah. حدثنا عيسى بن عثمان بن عيسى بن عبد الرحمن الرملي قال حدثنا عمي يحيى بن عيسى الرملي عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم يصلي حتى تنتفخ قدماه، فيقال له: يا رسول الله، تفعل هذا وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أكون عبدا شكورا؟ Wannan hadisi Isa bin Usman bin Isa bin Abdurrahman ya ba mu labari. Qala, ya ce haddathana ammi, baffana ya bani labari, Yahya bin Isa ar-Ramli kenan, an al-A'mash, daga al-A'mash shine Sulaiman bin Mihran. Asalin sa makaho ne, amma iya daga cikin manya-manyan malaman hadisi. An Abi Saleh, daga Abu Saleh, an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, shine Abraham ibn Sakhar. Qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance ya ƙumu, yana tashi, yusalli, yayi sallah, hatta tantafiqa qadama, har kafarsa ta hada jini ta riƙa tsagewa. Fayuqalu la, shine tatafattara. Fayuqalu la, sai a riƙa ce masa, wannan fi'ili ne mudari mabni lil majhul, ya Rasulullah, ya manzon Allah, taf'alu hadha, kana aikata wannan, wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, bayan Allah ya gafarta maka abun da ya gabata na kurakuranka, wa ma ta'akhkhara, da abun da zaka yi na kuskure nan gaba in ma zaka yi, Allah ya gafarta maka. Kale ya ce fala akunu abdan shakura, ba zan zama bawa mai gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ba? Iya nufin wannan ibada da yake yi dukkaninta a babin godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma a cikin Talkhis shafin 147, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi ya tabbatar da ingancinsa. Duka waɗannan hadisi kusan abu ɗaya ne, hanyoyi ne suka saba da juna. Mafhum? Tayyib. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن الأسود بن يزيد قال: سألت عائشة رضي الله عنها عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل، فقالت: كان ينام أول الليل ثم يقوم، فإذا كان من السحر أوتر، ثم أتى فراشه، فإذا كان له حاجة ألم بأهله، فإذا سمع الأذان وثب، فإن كان جنبا أفاض عليه من الماء، وإذا توضأ، وإلا توضأ وخرج إلى الصلاة.
نعم.
Wannan hadisi Imam Bukhari rahmatullahi alaihi ya ka hadisi na 1146 cewa hadisi ne mai inganci. Muslim ya kawo shi hadisi 127 da 739. Waɗannan lambobi biyu duka Muslim ya kawo shi rahmatullahi alaihi. Haddathana Muhammad bin Bashar, shine malaman hadisi ke cewa Bundar. Haddathana Muhammad bin Ja'far, shi kuma ana ce masa Bundar. Haddathana Shu'ba, Shu'ba shi bin Hajjaj, shi ma iya daga cikin manyan malaman hadisi. Shu'ba bin Hajjaj ya taɓa tafiya wani lokaci, yana tafiya sai ɗaliban hadisi suka kewaye shi suna tambaya akan hadisi. Wannan ya kawo isnadi ya tambaya akan inganci ko rashin inganci, wannan ya tambaya akan mustalahat na hadisi. Kowa yana ta tambaya gwargwadon abin da ya ga zai iya yi. Me ke faruwa? Sai wani mutum irin da 'yan nigogi, ko in ce 'yan zauna gari banza, ko 'yan tasha, ko 'yan kala da yadda ake faɗa a wurare daban-daban. Sai wani ya gani sai ya ce: "Man haza, waye wannan?" Da aka ce: "Ai Shu'ba ne." "Eh, Shu'ba, wai menene Shu'ba?" Aka ce: "Huwa muhaddis, malamin hadisi." "Man haula yamshuna khalfa, su waɗannan suka kewaye shi ke tafiya bayan sa?" Aka ce: "Ɗaliban hadisi ne kuma suke bin sa." Magana dai da ne ɗazu yana mamaki kuma abin malamin hadisi me za a ɗauka a wurinsa. Wani karin magana wai an ce da mamaguji Ƙur'ani da wahala, ya ce kai ka damu da shi. Wato ai ka san wahalan haddan Ƙur'ani don ya dame ka ne, to shi bai hada shi da shi zai damu da shi ba ma. To shi yasa shi ya ji abin kwata-kwata bai shafe shi ba. Ai wanda ya damu da Ƙur'ani san wahalarsa. Bahaushe ce wai sai ka bawa kasuwa muhimmanci kake ne ai ka to shi mai haɗa shi da wahalar Ƙur'ani. To shine sai ya zo tare Imamu Shu'ba, kawai sai ya cire wuka, sai ya ce: "Ko ka gaya mun hadisin da kake koya musu ka kewaye ka, ko na farka ka."
Imamu Shu'ba sai ɗauko isnadin hadithi ga shigo cikin Arba'un Hadithi, ya gangara ya zo kan hadisin, sai ya ce: "Inna mimma adraka an-nas min kalamin nubuwwati al-ula, idza lam tastahi fasna ma shi'ta." Annabi ya ce in baka da kunya kai abin da kake so. Allah ya sai ka fada hannunsa. Wannan hadithi shine dalilin shiryarsa. To shi ma haka daga shi da mu da hadisin kenan. To ita shirya ta Allah kuma haka take. Ba ka hana mutum shari'a kuma ba ka kore mutum daga shirya. Wallahi shirya ba tamu ba ne, ta Allah ne kaɗai. Ba ka isa ka shirya ba, ka isa ka batar ba. Haka ban isa na shirya da wani, ban isa na batar ba. Kawai wa'azi muke yi, wanda ya so ya saurara ya aiki da shi. In Allah ya sa mutum iya da rabo sai ya ɗauka, wanda bai so babu yadda ka iya da shi. Kawai aikinmu shine mu faɗa. In an je filin kiyama Allah ya ce dai kun sauke nauyi, kun isar da sako. Yasa duk wahalar lokacin da ana nan sai a zo a yi karatu, da lokacin babu lokacin akwai lafiya ko babu, haka za a zo a yi. Akalla shine abin da kawai za mu iya yi. Amma in aka je filin kiyama ba wanda zai kwaci wani. Ba za a je filin kiyama ka ce ina malamin mai shama'il ko labarin wani. Rabon mu a nan ne. Rabon shine Allah ya bani ikon na gaya ma gaskiya ka je ka yi aiki da shi, ni kuma Allah ya bani ladan isar maka, to kowa ci riba, shine fa riba. Amma daga an je filin kiyama magana kuma ta kare. Ba wani labarin a wani akar makalla ne wani a shi ma ta kansa yake yi. Allah ya samu wani lafiya. Kowa a wannan wurin ta kansa yake yi. Ba wani wanda zai ba wani aljanna, dan ita aljanna kayan Allah ne, kuma wani baya kyauta da abun wani. So da haka ko wani a duniya ya ce ya baka, kace ina ka mallaka. Abun da ya mallaka shi zai iya baka. Mutumin inda gaske zai baka aljanna, to ya baka gidansa a duniya. Duk wanda zai baka aljanna a lahira, ai ka fi ƙarfin gida a duniya ko? To ya baka gida a duniya. Kawai mai sauƙi ne. Wancan aya ya girma ko na uban gida ne ya kiyamun laili da bauta Allah da shiga aljanna. In ya hana ka kuma, to ta zai baka aljanna? Ai tambayar mai sauƙi ne. Shi yasa iya daga cikin fahimtar addini a ƙasar nan da aka yi, Allah muna ƙara gode masa. Akwai lokutan fa da duk waɗannan abubuwan ba a fahimce su ba, kuma fa nesa ba ne. Wallahi wasu abubuwan mu ma mun san lokacin da aka yi su. Mutum ya zo ya zauna ya ce ya ba da aljanna ko ya sai da ita. Akwai wanda aka yi bakon mai wa'azi a jihar da nake lokacin ba mu ma kai jiha ba. Kai lokacin ma ai ana ƙarƙashin North Eastern Region ne gaba ɗaya. Ya zo ya kalli wani ɓangare haka, ya ce duk wannan wurin ya gafarta musu, ya yafe musu. Anguwa gaba ɗaya haɗa. Na bayansa suka yi group suka taso washe gari ya yi su ya ce sai ya dawo wani Kano. Zai gafarta musu. Duk ya gafarta musu. Wani allaji ya ba da kuɗi mai yawa, aka ce wai an gafarta masa, kuma zai je aljanna da dangin uwa 70, dangin uba 70, sarakanai dangi 70, abokanan arziki 70. Shi kadai aka ba shi wannan mutum 280. Ya sayi ki irin kwado gama garin nan. Akwai wani kwado gama gari. Kun san shi? Ba duka suka san shi ba. Wannan kwado ko da kusa ana buɗe shi. In ka zo gabansa nan ka buɗe ciki, kawai za ka kwaɓe shi ne. Wai wannan shi ne kwaɗon wai gidan aljanna. Ai ita aljanna ma za a yi barazana ce da remote control take aiki ma ba ma za a yaudare ka. Amma kwado gama gari, ko a gidan kaza ba za a kulle shi da shi ba, ko gidan poultry ba a kulle da wannan shi ne gidan aljanna. To amma fahimtar addini yanzu kowa ya gane cewa fa kowa zai tashi ya nemi aljanna nasa ne. Malaman da suka yi wannan ƙoƙari a ko'ina suke a duniya, Allah ya biya su da gidan aljanna. Allah ta'ala ya gafarta musu wanda suka rasu. Rayayyu kuma Allah ta'ala ya raba su da duniya lafiya. Na'am. An Abi Ishaq an al-Aswad bin Yazid. Al-Aswad bin Yazid kale ya ce sa'altu Aisha, na tambayi na Aisha radiyallahu anha, an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bil layl, akan sallar manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi a dare. Yayi manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yake yin sallah a dare? Shi Aswad bin Yazid yake tambaya, wanda yake bayyana mana shi tabi'i ne. Yana nuna mana kwaɗayin tabi'ai wajen neman ilimi. Yana kwaɗayi ne ya ji yayi fiyayyen halitta yake sallah a dare. Ba wai kawai tambaya yake a bashi labari ba, don ya aikata. Shine bambancin su. Yau sai mutum ya yi tambaya don ya ci, wani ma tambayar kurewa ne. Amma su suna tambaya ne don su aikata, su bi Allah da wannan ilimi. Allah ya ba mu ikon koyi da su.
Faƙala, ta ce, kana yanamu awwalan layli, fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi yana bacci a farkon dare. Idan dare shiga farkon sai kwanta ya yi bacci. In yayi isha muka ce zai koma gida ya gana da iyalansa, kamar yadda muka yi bayanin cin hadisin Ummu Zar'i. Zai je da iyali ya yi hira, ya gana da su, a yi taɗi, a yi karatu, a yi fatawa. In wani ɓangaren dare ya ja, sai kowace ta koma ɗakin da sai a bashi da wanda kwananta ɗin. To a lokacin farkon dare mafiya yawan lokaci sai ya kwanta a wannan lokaci. Kuma sunna ta karanta da mu bayan magariba gabanin isha an karhanta mai bacci. Bayan isha kuma an fi so ka yi baccin. Shi yasa muka ce irin hira da ake fita wannan bayi da asali a sunna. Buƙata tana fitar da kai a dare, amma wata buƙata ce ko yanayin aikin ka ko wani muhimmin taro za ka je ko wani mitin akan maslahan al'umma. Amma kawai ka sunnantarwa kanka ko ka bid'antarwa kanka duk dare sai ka fita da abun yi ko ba abun yi, kawai a je a zauna babu ajanda a temple a yi taɗi, wallahi wannan ba addini ba ne. Musamman bayan sallar isha wannan asara ce mai girma. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Idan ya kwanta thumma yaqum, sai ya tashi. Yana tashi ne ba'da muntasifil layli, bayan wani ɓangaren dare ya wuce sai ya tashi. Idan ya tashi sai ya yi mai? Sai ya yi ibada. Yana tashi zai yi ibada. Akwai hadisin Bukhari, hadisi na 1131 da yake bayyana mana ahabbu sala ila Allah salatu Dawud. Mafi soyuwan sallah a wurin Allah subhanahu wata'ala ita ce sallar Annabi Dawud. Banda siyamu Dawud akwai salatu Dawud. Shine mafi soyuwar sallah a wurin Allah sallar Annabi Dawud. Kana yanamu nisfal layli, zai yi bacci a rabin dare, wa yaqumu thuluthahu, sai ya tashi ya kuma yi ibada a thuluthin dare, wa yanamu sudusahu, sai kuma ya sake yin bacci sudusin daren. Mun fahimci da abun yake? Daren sai ka raba shi gida shida. In ka raba shi gida shida, misali a ce ka kwanta kaman ƙarfe 10, a ce kuma ƙarshen dare ƙarfe 6 ne alfijir zai fito, misali nake baku, kaga akwai awa 8 ko? To awa 8 ɗin nan sai ka raba gida biyu, ka samu awa 4. To awa hudun farko za ka iya bacci a cikinsa, kamar awa 3 zuwa 4, sai ka farka. In ka farka, to sauran awoyi 2 da ke ƙare na rabin nan, sai ka raba sauran ainihin awa nawa muka ce daren? Mu ce ka kwanta ƙarfe 9 a farkon dare, mu ce ma 10, amma mu ce ƙarshen dare ƙarfe 4 ne. Za a fi fahimta haka. Ya zama awa nawa ne a daren? 6. To aka raba dare gida biyu ya zama nawa? 3. To kaga sai ka tashi kamar ƙarfe 1 na dare. Shi ne za ka raba shi biyu, ukun nan sai ka ɗora a kan 10, sai baka 1 na dare. To in ka farka 1 na dare, sauran awa ukun nan sai ka yi ibada a sulusin me? Wannan ɗin sulusin daren. To sai ka yi ibada 2 hours misali. Sauran awa 1 na ƙarshen kuma sai ka ɗan gida ka huta.
Na'am.
Shine yanamu nisfal laili wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusahu. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. In kai wannan shine ka dace da ahabbu sala ila Allah siyamu salatu Dawud. In baka samu haka ba, baka yi laifi ba, a kowane ɓangare ka tashi kai yayi. Amma za ka iya manajin lokacin ka kai haka, to hakan aka fi so ka aikata. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka sai ya tashi. Fa idza kana min as-sahari, idan ya zama lokacin sahur ya kusa, autara, a lokacin yake yin sallan witri. Saboda dukkan qiyamul layli sunansa shafa'i. Wannan raka'a guda ɗaya tollin toll shi ake ce witri, amma dukkan qiyamul layli shafa'i ne. Shi yasa kana iya yin shafa'i witri da raka'a uku ko da biyar ko abin da ya kama da wannan ko ma da ɗaya. Mafhum?
Na'am.
Thumma ata firashahu, bayan yayi wannan qiyamul layli, sauran daren sai ya zo wajen shimfiɗarsa sai ya dan huta. Fa idza kana lahu haja alamma bi ahlihi, idan ya zama iya da buƙatar kusantan iyalinsa a lokacin sai ya kusanci iyalinsa a wannan dare din. Wanda yake bayyanawa yana iya kusantan iyali bayan ma qiyamul layli. Fa idza sami al-adhan, idan ya ji an kira sallah, wasaba, Wasaba shine gaggawan mutum ya amsa abu yana mai kwaɗayi. Daga ya ji an kira sallah sai ga yana nishaɗi, yana murna, asuba ta yana murna zai je bauta wa Allah. Al-wuthub shine khurujul insani ila shay'in bir raghaba shadida. Shine mutum ya fita da gaggawa ga wani abu daga ka gan shi ka san iya cikin shauki da kwaɗayin abu ne. To shine wasaba, sai ga ana kiran sallah sai ga yana murmushi yana murna, lokacin sallan asuba yayi, ba lokacin sake lullubi a kwanta ba. To a lokacin shi ke kare ibada. Shi yasa ibada qiyamul layl duka sabo ake, in mutum ya saba zai iya yi. Sai mu saba da wannan, mu tarbiyyantar da matanmu da 'ya'yanmu. Yana da matuƙar muhimmanci ya zama sun saba da yin qiyamul layl. In ba su saba ba, to aka girma ana jin kunya. Mutum zai zo wata rana kinkimo shi a zo tarawih ko tahajjud, ana fatiha ya fara hamma haka ba, saboda bai saba ba. Duk abin da kuma baka saba ba yana da wahala. Yanzu misali, in ka kunna BBC kana jin labaran, kana jin nishadi ko baka ji? In ana labarai na abin da ke faruwa a duniya, kana ji kuma kana ƙara fahimtar me ake ci. Kana zaune kawai sai a kunna maka labari da yaren Sin da Chinanci, a ce sai ka ji na awa 3. Allah in baka yi sa'a ba sai sa ma wani psychological trauma, sai ya kamar zai taɓa hankalinka. Amma in ka samu ɗan China a wurin, shi daɗi yake ji, amma kai sai ka rasa me ake yi. To ba ma yaren China ba, yaren Najeriya da akwai a jihar ku, amma kai baka ji. In ka ji na awa 3 sai sama ciwon kai, amma mai yaren bai dame shi ba. Kuma ko taɗi mutane suke da yaren da baka ji, sai ka ji abin duk ya ishe ka, sai ka ji duk wurin babu daɗi, saboda baka saba ba, baka iya ba. To bautan Allah sabo ne, iyawa ne. Karanta Qur'ani ka zauna ka yi sabo iyawa ne. Yanzu duk ƙarancin lokacin wani a duk wuni zai karanta Qur'ani awa 1, awa 2. Amma wani rabonsa da ɗaukan Qur'ani ya yi karatun awa 1 tun a Ramadana, in ma an yi sa a Ramadan ɗin yayi. Rabonsa da Qur'ani awa 1 tun a Ramadan, saboda bai saba ba. Kuma musamman sallah ta asuba, wallahi mutum sai maka miƙa ya ce wallahi ni haka Allah ya yi, ana iya tashi da asuba, wallahi ba na iya yi. Wai haka Allah ya yi shi, kuma miƙa yake yi.
Ya subhanallah.
Amma fan ne na ƙwallon ƙafa, yana Barcelona ko yana Real Madrid ko yana Manchester United ko yana Arsenal ko Liverpool. Wannan kuma ya tashi ya tafi har ƙasar, ya je kama ya sayi ticket na jirgi, ya je connecting flight, ya je kama hotel, ya shiga stadium ɗin, kuma aka yi ƙwallon aka ci su. Kuma ya dawo, kuma ya sake samun dama zai koma. Kai, ai wallahi wani an ci da rabansa, ka san Champions League bai fa kwata final bai ci ba. Kuma shi da yake wannan maganar a anguwarsu ana talibin Riyadu Salihina, babin da ake magana babu takawa, amma bai shafe shi ba, amma a can abin da ake a Europe ya shafe shi. Wallahi shi yasa duk duniya ba mu da wani abin da ya kai shirya. Ya zama za a kira sallah ka je ka yi, azumi zai zo ka yi, Allah ya ce ka yi, za ka kwatanta yi, ya ce a bari kana kwata ka nisanta, to wallahi ka yi sa'a. Babu wata ribar da ta kai wannan a rayuwa. Kowane soki burutsu da kake gani wallahi kare baka sha'awa. Mafi girman riba shine zama tsakaninka da Allah iya da kyau. In ka samu wannan to ka ci riba akan ko menene a rayuwa. Allah ta'ala ya kare kyautata alaƙa tsakanin mu da shi. Ta ce fa in kana junuban, idan ya kasance yana cikin halin janaba, afaba alaihi min alma, yakan ɗebi ruwa sai ya zuba a kansa, bi ma'ana yayi wanka, yakan yi wankan tsarki. Wa illa, idan kuma babu janaba a jikinsa, tawadda'a, yana yin alwala, wa kharaja ila sala, sai fita zuwa ga sallah ba sai yayi wanka ba. Idan akwai uzuri kuma da janaba mutum ba zai taɓa ruwa ba, me ya dace yayi? Ya halatta ya iya yin taimama. Ya halatta ya me? Ya yi taimama. Wannan babi akan qiyamul layli ne. Ina mana wasiya da wanda a cikinmu suke yi su gode wa Allah, su ƙara tsarkake zuciya, su ƙara ƙoƙari a wurin yi. Wanda a cikinmu ba sa yi, da Allah ya yi ƙoƙari a fara. Kuma in za a fara, kar ka ɗebi abin da ya fi ƙarfin sabonka da training ɗinka. Na farko a fara da minti 15, minti 30 zuwa minti 40 zuwa awa 1. Ran farko in ka fara awa 3, washe gari ba za ka yi ba, saboda baka saba ba. Training ne, ɗan kaɗan kaɗan ake, ba a pushing ɗin kaɗan. Kai ko minti 10 ka tashi ka yi, da Allah ka yi na Fatiha da kula uzai guda uku nan.
In kai ka yi sujada, ka yi addu'o'i, to gobe an tashi sai ka ɗauko alamtara, sai ka zo nasi. Wani lokaci zai ga tun daga sabbi za ka ɗauko, in tafiya ta sai ka kana ɗauko amma kana gangarowa. In ba ka da haddan, kai ta maimaita sura ɗaya. In babu dama, ka ɗauki Ƙur'ani ka riƙe, ka maimaita abin da ka iya, amma don Allah a riƙa yi kaɗan kaɗan, don duk wanda ya je ɗebi abin da ya fi ƙarfin sa, ɓararwa yake yi. A fara ɗan kaɗan kaɗan, minti 5, minti 10, minti 15, to with time za ka ga ka saba, har ma wani daren an ce kar kai sai gaban punishment ake maka. In ka saba, to zai taimaka maka matuƙa da gaske. Waɗanda suka saba, babu lokacin da ibada ke da daɗi kamar wannan lokacin. Fiyayyen halitta in ya farka yana sa ruwan sanyi a fiskarsa, kamar da mu karanta a gaba. In ya sa ruwan sanyi a fiska, in ka farka ibada, ba abin da ke sa ka ji nishaɗi, bacci ya baki daga irin ruwan sanyi. Amma ka zo ka buɗe famfo na ruwan zafi, ka buɗe, ka sa ruwan zafi, ruwan zafi baya tafiyar da bacci kamar ruwan sanyi. Ka buɗe ɓangaren sanyin ka danna wa idan ka gani, minti 3 za ka ji ka warai. Amma ka ɗauko ruwa mai ɗumi-ɗumi, ai ɗumi-ɗumi yana ƙara shirya ka ne, kamar half time ɗin bacci ka farka, ai matsala za a samu. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Allah ta'ala ya ba mu ikon baiwa na kiyamun laili, kuma ya samu idan neman yardarsa. In an tashi lokacin karɓar addu'a ne, da Allah a yi ta addu'o'i masu nagarta. Kuma mu ma muna miƙa kokon bara a saka wa mai shama'il da aniyarsa, a saka mana da aniyar mu. Allah ya ji kan Shata, ya ce wai wanda ka ji an ce aniyarsa ta bi shi yana da fada, aniyar ce ba ta da kyawu. To mu fatan mu aniyar mu ta bi mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.